من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل جنة الفردوس لمن أطاه ولو كان عبدا حبشيا، وجعل النار لمن عصاه ولو كان حرا قريشيا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا ولا منا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. أما بعد، ‘yan uwa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah maɗaukin sarki godiya, wanda cikin hikimar sani da tausayinsa da agajinsa ya haɗa wannan fuskoki masu albarka a wannan gari na Arlit, a wannan masallaci na Sumayar. Kamar yadda Allah ya haɗa mu nan, fatan mu Allah maɗaukin sarki ya haɗa mu cikin Aljannatul Firdaus. A ‘yan uwa, kamar yadda kuka ji cikin mukaddimar malam yake gabatar da cewa ɗabi'ar wa'azi ɗayan biyun uku ne, sai ka tsinci kanka cikin abubuwan wannan ɗaya daga cikinsu. Ko ya zamanto ta'kidi akan abin da ka sani, kana under probability ɗinsa, sai kuma ka tabbatar cewa lalle abin da ka sani kenan haka ne wannan ibada take. Ko kuma ya zamanto abin da ka sani ne cikin ikon Allah kuma wata rana shaidan ya sa ka manta. Ko kuma ya zamanto abin da baka sani ba ne, cikin hikima ta Allah maɗaukin sarki Allah ta kaddara ka sani. Wannan duk wani malamin duniya shi ma yana cikin wannan ƙarƙashin wannan mashi'a, wannan tsarin. Duk wani mai kuɗin duniya, duk wani mutum da yake numfashi a duniya, to ƙarƙashin waɗannan abubuwan guda uku yake zagayawa. Fatan mu Allah maɗaukin sarki gafarta mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah maɗaukin sarki ya faɗa masa daman cewa: "Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Ya Muhammad, ka tunasar, ka yi wa'azi, ka faɗakar, domin tunasarwa tana amfanar mumini. Da wannan ne malamai suka ce ɗabi'a ta mumini, duk lokacin da aka faɗi wata aya ta Alƙur'ani ko wani hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana tsintar wani abin da yake jin ya samu wani ci gaba a tare da shi. Ɗabi'a ta Alƙur'ani yake alaƙa da rayuwarmu ta hanyar wanke mana zukata, 'yan uwa. Shi yasa a addinan duniya gaba ɗaya babu addinin da yake ƙaunar masu yinsa sama da addinin Musulunci. Kuma babu addini wanda idan kana yin shi yakan baka shawarwarin abubuwan da za ka aiwatar zuwa gidan aljanna sama da addinin Musulunci. Allah da ya yi duniya gaba ɗaya kacokam, babu addinin da ya fi so sama da addinin Musulunci. Wannan da nassi na Alƙur'ani. Allah ta'ala ce: "Inna dina inda Allahi al-Islam." Yani inna dina al-marda inda Allah, addini yardajje a gurin Allah shine Musulunci. Haka Allah ce idan aka wayi gari alkiyama, duk wanda ya wani addini da ba na Musulunci ba, ba ruwan Allah da shi. "Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin." Duk wanda ya wani addini da ba na Musulunci ba, ya je gaban Allah ranar alkiyama, to yana daga cikin tababbu. Ya Allah, ka sa ba ma cikin tababbu. Yan uwa, Musulunci yana da daɗi, kuma Musulunci ba wahala gare ba. In kaga Musulunci ya ma wahala, to kai ka ɗauko wahala ka ƙaƙaba ma kanka ita. Shi yasa sunna ce ta Allah, duk abin da zai turo al'umma su aiwatar, wallahi Allah bai taɓa turo mana abu mai wahala ba sai mai sauƙi, yan uwa. Musamman kai da kai da ka gamsu kai musulmi ne, duk wani abin da Allah ya baka, ba wanda Allah baka face sai mai daɗi. Misali, addininka aka baka addinin da ya fi kowanne daɗi. Abincin da za ka sanya a cikinka, Allah bai halitta ma kowane iri ba sai abincin da ya fi kowanne daɗi, at-tayyibat kenan. Tufafin da za ka sanya a jikinka, sai Allah ya kaddara ma tufafi ne da ya fi kowanne kyau, su za ka sanya a jikinka. In ba addinin Musulunci ba, babu addinin da yake ba al'umma su kariya irin wannan. Allah ka tabbatar da mu akan Musulunci. Magabata da yawa, idan mutum ya taɓa wani addini da ba na Musulunci ba, yanzu kuma sai ya shigo cikin Musulunci, shi da kansa yakan gane ashe can baya ya zalunci kansa. Kuma in ka lura, duk wata al'adar duniya, 'yan uwa, duk wani kabila ta duniya, duk wata al'adun duniya, Babu abin da ake jin daɗi wajen yinsa sama da addinin Musulunci. In ka lura, gaisuwar Musulunci ta fi kowace gaisuwar yare daɗi. Gaisuwar Musulunci ta fi ta Bahaushe, ta fi ta Zabarmanci, ta fi ta Buzanci, ta fi ta Larabci, ta fi ta Turanci, ta fi ta Faransanci. Gaisuwar Musulunci dukkaninsu ta fi su daɗi. Malam Bahaushe shi in ya ce ma zai ina kwana, wai shi yanzu kwanan ma ke nema yana ina? In yamma ce ce ma ina wuni, wai nema ke ina wuni yake mashi. Amma idan buzu zai gaida ka, shi ma ya ma nashi yaran. Bare bari in za su gaida ka, su ma nasu yaran. Tubawa in za su gaida ka, su ma nasu yaran. A duk gaisuwar da ke duniya, wai Balarabe ma sai ce ma subahul khair ko masa'ul khair. Yau wa ya gaya ma asubar ta alkhairi ce? Ka sani ya waye gari ko a ƙoshi ko ba ƙoshi ba ka sani ba. Amma Musulunci ne sa sai ce inda yamma ne ka ce assalamu alaikum, inda safe ne ka ce assalamu alaikum. In ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, kai da kai sallama Allah ce lada 30 za baka, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni da na amsa ma, ni ma Allah zai bar lada 30. In na ce ma wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, lada 30. A duk gaisuwar duniya babu inda muka ce ga ladan nawa ake ba da, ba mu sani ba ko a hadisin manzo Allah. Amma tsarin Musulunci shi duk abin da ka yan cikin lada ne. Yan uwa, domin mu gane Musulunci ya fi kowane addini daɗi, babu addinin da ƙudurin alkhairi in kai a ranka Allah ke sanya a rubuta ma lada sai addinin Musulunci. Annabi Musa alaihi salatu wassalam wata rana ya yi munajati da Allah, ya ce ya ilahi Ubangiji na, ina karatun littafin Attaura sai na ga wasu al'umma idan suka yi niyyar aikata aikin alkhairi, Allah niyyar kawai da suka yi kafin su aikata sai ka ce a rubuta musu lada 10. Idan suka aikata kuma Allah sai ka ce a rubuta musu lada 10, 700, a nunka nunkin baninkin. Sai Musa ce ya Allah ij'alha min ummati, sa su zamo al'ummata. Allah ce Musa ho ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Musa ce ilahi ya Ubangiji, ina karatun Attaura sai na ga wasu mutane idan suka yi niyyar aikata aikin sharri a lokacin baka cewa a rubuta zunubin, sai sun aikata. Idan suka je suka saba ma sai ka ce a rubuta musu zunubi kwara ɗaya. Sai Musa ce Allah sa su zama al'ummata. Allah ce kai Musa, wannan an riga ka su ne al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In banda al'ummar nan ba wata al'umma da ta fi samun gata a gurin Allah sama da al'ummar manzo Allah. Wallahi kuma yan uwa, ba al'umma da take kangare Allah sama da wannan al'umma ta manzo Allah. Duk irin gatan da Allah ya mana a da banu Isra'ila, idan ka saba ma Allah sai ka zo ka tada flag a ƙofar gidanka, wane dan wane ya yi zina da shi da wancan a lokaci kaza daidai ƙarfe kaza, a flag ɗin gidanka a rubuce, baka san wa rubuta ba. Kuma ba a gogiya sai kai kafararsa. Kafararsa wancan lokacin ta fita mu tsanani. Ai yanzu idan ka saba ma Allah a wancan lokacin abin kowa sai ya fahimta. Amma yau al'ummar manzala tsakaninka da Allah, in ka saba ma Allah madaukin sarki sai Allah ya suturta ka, so yake ka tuba ya gafarta ma. Wannan al'umma ta samu wannan daraja. A ibada da Allah ya tashi dan mu al'ummar manzala masoya ne a gurin Allah ta'ala, da Allah ya tashi ibada ma sai ba mu mafi sauƙi. A da idan kana nan Somayar, idan ka tafi zuwa ƙasa a garin Agades ba ka yin sallah sai ka dana masallacin ka na Somayar. Idan ka tafi ka shiga cikin gari inda yake nan ne wajen ibada ka, sai ka da ka yi ibada. Amma mu Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa mu an sanya mana ƙasa ko ina tsarki ce, masallaci ce, mi alula mi sallah. Yau idan tafiya ta kama ka baka samu ruwa ba, buga taimaka je kai sallah ko da da janaba a jikinka. Daga baya in ka samu ruwa ka yi wanka, wankan da za ka yi na sallar gaba ne, wannan ta baya ta riga ta wuce, Allah ya amsa insha Allah. Banda wannan al'ummar babu wata samu irin wannan karamcin yayin uwa. Ashe idan har muna fahimtar haka ya kamata mu Allah madaukin sarki godiya. Yan uwa ku kalli dan mu sani Musulunci shine addini mafi daɗi mafi nutsuwa. Bilkisa kanta da ta musulunta sai da ta gane ashe ta zalunci kanta. Duk wani technology yana ƙarƙashin Musulunci, duk wani economic yana ƙarƙashin Musulunci, duk wani tunanin ya za a samu haɓaka arzikin duniya, wallahi yan uwa yana under control ɗin addinin Musulunci. Sai dai in kai baka sani ba, alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Amma Bilkisa ku kalli ɗaya ce daga cikin sarakunan Yaman, babanta da ya mutu ta hau kan gadon sarautar nan. Bilkisa lokacin da Hudu ya samo labarinta ya kama Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam. Da Annabi Suleiman ya nemi Hudu bai gan shi ba, ashe ya tafi shawagi yawon duniya ya hango wasu abubuwan da zai zo kama Annabi Suleiman labari. Yana zuwa sai ke cewa kai ni a haɗatu bi malam tuhid bihi, na ga ilimin abin da ba gani ba. Ran karɗe Sarki Suleiman, Annabin Allah, waji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin, na zo maka daga birnin Saba'i a ƙasar Yaman da labari tabbatacce wanda babu ƙarya a cikinsa. Ya ce wani labari ka zo da shi? Ya ce inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, ni na samu wata mata ce take mulkin su. Wannan matar wa utiyat min kulli shay'in, an ba ta dukkanin wani abu da ka sani za a ba sarakuna, duk abin da za a ba shugaban ƙasa tana da shi, ita take mallakan su. Sai ce bara maka ji, walaha arshun azim, tana da wani gadon sarauta mai girma, a kansa take hukunce hukuncenta. Sai ce amma matsalar da suka samu, inda suka samu problem, wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Lal asaf duk abin da suka samu da ita da mutanenta suna yin sujada wa rana ne kuma bayan Allah madaukin sarki. Shedan ya zayyana musu abin, suna ganin kamar gaskiya ne. Wa zayyana lahum ash-shaytan a'malahum wa hum la yahtadun. Suna ganin kamar gaskiya ne. Ya ƴan uwa, yanzu in banda dambala, ya za a yi rana da za ta fito da gabas ta fada yamma ka bauta mata? Ya za a yi wata da ke bullawa wata rana a rasa shi ka bauta masa? Kai wani ma kendir zai je so a shago $10 ya zo kunna masa wuta ci gaba da bautarsa. Wani ma saboda ba daɗin addinin saniya yake bautawa, wani ɗan maraƙi yake bauta ma. Wai wani daga cikin Indiya ya zo wata rana ya zo Najeriya, da ya zo Kano sai aka gama shi don direba. Direban da ke zaga da shi sai bi ta wajen kwata, in yake sa kwata mayanka. Da ya bi ta mayanka, daidai sun je ƙofar mayanka sai ga an murƙushe sani ana neman a danna kafira wuka. Kawai ashe a cikin mayan mota tana haya su ma. Direba sai kwala wuta ke, sai da inda zai sauka yana waya sai ga oga tuni ya lanjare. Aka yi ojanti aka kai shi asibiti. Da ya dan farfado aka ce me ke faruwa, ya ce ai direba na ne ya bi ta wani wuri sai ga an murkushe Allah za a yanka. Kai abin da Allah ya halitta dan kai ka so naman matarka ta zuba ma a cikin kalaci ta dafa ma ka zo ka dinga yanka, shi wannan shine abin bautarsa. To sai Huda Huda ce masa Suleiman, matsalar da suka samu shedan ya zayyana musu aikin banza, suna ganin bautar rana ita ce kamar gaskiya. Yace amma Allah yasjudu lillahi alladhi yukhrijul kab'a fi samawati wal ard. Me ya hana ina ma dai su saure su musulunta su bauta wa ubangijin da ke fitar da ɓoyayyen abu daga cikin sammai daga cikin ƙasai, wa ya'lam ma tukufuna wa ma tu'linun wa ma tu'linun. Allah da ya san abin da ke bayyanawa da abin da ke ɓoyewa. A gidanka kayi abu Allah ya sani, a masallacin kai Allah ya sani, a wajen aikin kai Allah ya sani. Duk inda ka shiga cikin fandutse in ka ɓoye ka saba ma Allah, Allah ya gani. Duk inda ka shiga cikin fandutse kawai Allah bai ya, wallahi Allah ya ganka, ba sai ka faɗa ba, kowa Allah shi ya sani. Wallahi da annabi Adam da muna ganewa, mu bayyana ma Allah mun yi kaza ma bata lokacin mu ne muke, mu bayyana mutane kamar yi kaza bata lokaci ne muke. Domin dan annabi Adam bai da wuta bai da aljanna, wa ke da wuta da aljanna? Shine Allah. To shi Allah da za ka yi dan shi, shi Allah ya sani. Shi Allah da kai dan shi, Allah ya sani. Duk inda ka shiga ka ɓoye, to Ubangiji maɗaukin sarki na kallon ka. Lokacin da Annabi Suleiman ya gaba wannan bawan Allah labari, ƙarshe Suleiman sai ke so yayi da'awa shi ma ya kira wata baiwa Allah na zuwa ga musulunci. Sun tattauna, iya tattauna da shi, ya ce za mu gani akan abin da ka faɗa, a sadaqata am kunta min al-khazibin, gaskiya ka faɗa mana ko kuma ka yi mana ƙarya ne, so kake ka samu damar sillewa. In za ta kai sai Suleiman ya rubuta wasiƙa. Yana rubuta wasiƙa, kira ne ake da'awa zuwa wannan baiwar Allah don ta kama addinin musulunci. Aka ba huda huda ya je ya jefa mata. Yanzu sai tattara mutanen ta ce ya ayyuhal mala'u inni ulqiya ilayya kitabun karim, ni an jefo mun wani rubutu, wani wasiƙa mai girma, abin da ke cikinta innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Abin da ke cikin wasu kun gani, aka ce wai daga Annabi Suleiman zuwa ga wajen Bilkisa wannan, kuma farko ya fara da bismillahir rahmanir rahim, Allah mai rahama, sunan Allah mai rahama mai jin kai. Duk abin da aka fara ba bismillah, al'amarin lalatacce ne yan uwa. In zaka ci abinci kai bismillah, Allah sai sanya ma abincin albarka. In zaka fita da gidanka kai bismillah, in zaka dawo ka ce bismillah. Duk addu'ar da manzo Allah ya karanta da mu ta shiga gida da ta fita akwai bismillah. Ya ƴan uwa mu riƙe su gam, wallahi sai Ubangiji ya zauna da gidajen mu lafiya. In ka fita in ka dawo bismillahi walajina wa bismillahi karajina wa ala rabbina tawakkalna. In ka fita bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Allah madaukin sarki na sanya albarka a cikin fitarka da dawowarka. Sai yasa Suleiman ya rubuta mata innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Yace kada ku yi man dagawa, kada ku kangare mu, ku zo mu kuna masu musulunta. Ta tattara jama'a ta ce kai ya ayyuhal malau abtuni fi amri, ku bani fatawa, ku bani shawara. Kun sani ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadu, ban taba yanke hukunci ba har sai kun shaida.
To su da suka yi suna da power and the authority, suka ce kin sani, qalu nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadid. Mu muna da ƙarfi, muna da fawa, duk wanda muka kama za mu karya miki shi, amma ran ki rade, wal amru ilayki, al'amarin naki ne, fanzuri ma za ta amri, ki duba ki gani me zaki mana umarni da shi. To ta san cewa wanda ya rubuta wasiƙan nan, ƴan uwa, ba mutum ne mai wasa ba. Tun da ya kira su ga musulunci, to samun zaman lafiyar ta musulunta. Magana ta ta magana har suka aika mai wata hadaya. Annabi Suleiman ya ki amsa. Yanzu sai ya tura ɗan aiken cewa a ce mata kawai ita da tawagar ta yake da buƙatar su shigo garin nan, kada su yadda. Ya tura musu wata runduna da in an je da runduna wallahi ba sa iya fuskantar ta. Bilkisa ta taso ta taure ita tawagarta. Malaman tarihi suka ce alal aƙalli daga Baitul Maqdis zuwa Yaman kana iya tafiya wata 2, dawowa wata 2. Yanzu Bilkisa ta zo dab da shigowa ƙasar Baitul Maqdis. Kamar misali mutum ne a ce ya to daga Abuja, Najeriya, duk kwanakin da ya gama, yanzu ya zo Agadas, ya kusa shigowa Arlit, ya zo misali kamar RTA. Amma yanzu daga nan kuma sai Suleiman ya ce ya ayyuhal malau ayyukum ya atini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin. Daga cikin ku wa zai je ɗauko mun garanta kafin su zo nan suna masu musulunta? So nake yanzu daga nan Baitul Maqdis, daga cikin kore tashi tafi Yaman, ya je cikin birnin Saba'i, ya je cikin ɗakin Bilkisa, ya ɗauko mana garanta ya kawo mana shi na wurin, don mu nuna mata ƙarfin mulki yana ƙarƙashin musulunci. Kuma ya tabbatar in ta zo ita ma za ta musulunta saboda daɗin musulunci. Yan uwa, wallahi mu riƙe musulunci mu huta. A lokacin da Bilkis, ɗaya daga cikin aljanu, sai ce ana atika bihi qabla an taqum min maqamik wa inni alaihi laqawiyyun amin. Wani ifritu min aljinn ne ya ce ranka da Suleiman, ni zan zo ma da garanta kafin ka tashi daga majalisinka. Malamai suka ce majalisin Annabi Suleiman ana zama ne kamar ƙarfe 6 ta safe a tayi 12, ko a zauna 12 a tayi 6. Annabi Suleiman sai ke ce to ai kai kafin ka kawo shi ita riga ta shigo cikin Baitul Maqdis. Sai wani ana ce masa Asif bin Barkaya, aboki ne ga Annabi Suleiman kuma dan uwansa ne, sai ce to kai hakurin ka ne, ana atika bihi qabla ayyar tadda ilayka tarfuk, ni zan zo ma daga nanta kafin ka rufe idan ka buɗe. Malamai suka ce kafin ya buɗe idansa, iya ganinsa na ƙarshe inda idan sai kai, kafin ya dawo wannan gadon zai zo bakinsa. Abin mamaki ne yan uwa, yan ba Allah ba wanda isa wannan tsarin. Malamai suka ce mutumin ya san ismullahi al'azam, ya karanta ismullahi al'azam, yana karanta wannan addar Annabi sai nake canza kafin in ya kan buɗe, yana rufewa yana ganin sai gashi a gabansa. Falamma ra'aw mustaqirran indahu qala hadha min fadl rabbi liyabluwani a ashkur am akfur wa man shakara fa inna ma yashkur li nafsi wa man kafara fa inna rabbi ganiyyun karim. Da Annabi Sulaiman ya buɗe idansa sai ga gado gashi na a gabansa, yana ganin sa a gabansa ya ce to wallahi wannan na tabbatar falala ce daga cikin falala ta Ubangiji na. Allah ya yi ma haka ne liyabluwani, dan Allah ya jarrabe ni, a ashkuru am akfur, wai zan gode ma Allah ko zan yi ma Allah butulci. Annabi Sulaiman sai ce wa man shakara fa inna ma yashkur li nafsi, duk wanda ya gode ma Allah akan ni'imar da ya masa to kansa yawa, ba Allah ya gode ba, ba Allah yawa ba. Wa man kafara, wanda ya ma Allah butulci, Allah ya ma ni'ima ba gani ba, sai ce fa inna rabbi ganiyyun karim, lalle Ubangiji na mawadaci ne kuma mai karamci ne. Ɗan uwa, duk wanda Allah ya wa ni'ima a cikin mu to ya gode ma Allah akan ni'imar nan, sai Ubangiji ya kara ma ni'imar nan. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Kada ka yadda Allah ya ma ni'ima ka mai da wannan ni'imar ta koma ni'ima, domin lokacin da baka yi wa Allah godiya akan ni'imar da ya baka ba, to ni'imar nan tana iya koma ma ta zama bala'i. Amma lokacin da Allah ya ma ni'ima sai ka gode ma Allah, sai Ubangiji ta'ala ya ƙaro ma wata ni'imar. Yanzu godiyar da Annabi Suleiman ya wa Allah, ƴan uwa, sai gashi Annabi Suleiman Allah ya ƙara mai fawa da mulki a cikin mulkinsa. Yana mallakar aljannu, yana mallakar mutane, yana mallakar duwatsuna, yana mallakar tsuntsaye. Yau idan Suleiman ya ce ma aljani shiga cikin ruwa ka yi nutso ka samu wani gwalagwalai, dole aljani ya tafi. Yau da ni da kai in mun ga aljani cikin tsoro miki, amma shi Ubangiji madaukin sarki mallaka mai su. Annabi Suleiman Allah ya hore masa iska. Idan tafiyar ka tsakaninka da shi daga nan misali zuwa da Magaram, Annabi Suleiman ba sai ya ɗauki waya ya buga ba, wayar sa maganar da zai yi kawai, wayar sa mice ce, ita ce wannan sararin iskan, ita za ta ɗauki magana ta kai inda Suleiman yake so, an ƙare. Annabi Suleiman saboda mulkin da Allah ya bashi zai iya tafiya a cikin sararin iska, saboda mai mulki ne na musulmi, Allah maɗaukin sarki ƙara mai fawa. In kana son zaman lafiya da ɗaukaka, tsaya ƙarƙashin tuta addinin musulunci. Wallahi ko muƙamin Allah baka, sai Allah baka nutsuwa cikin sa. Yan uwa, a lokacin da Bilkisa ta shigo cikin garin, Yanzu sai Annabi sai ce to nakiru laha arshaha, wannan gadon nata ku canza shi, wannan kafar a ɗauko a maido nan, tana a ɗauka a maida can wurin, don mu gani shin ta zamanto da cikin masu fahimta a ta tadi za ta shiru ta gane gadonta ne wannan, ko kuma tana daga cikin da ba za su gane ba. Bilkisa ta shigo sai ga gadonta a nan wurin. Bayan an gaisa an yi kuma sai ce mata a haka za a arshiki, wai ha gadon keke? Ƙala sai ce ka annahu huwa, kai gadon nan kamar shi shine. Allah ce mun ba, Allah ce mu kuma musulma ce mu an ba mu ilimi tun kafin ita, wa kunna muslimina, mun kance mu musulmi. Amma shedan ya kange ta, abinda take bauta ma Allah ta'ala saka kuma bayan Allah, shedan ne ya ki nuna mata hanyar kirki, ya toshe mata hanyar gaskiya, sai zamanto tana ganin hanyar bautar shedanu ko kuma bautar rana ita ce mafita. Yau tana zuwa gudan Annabi Suleiman, za a wanke mata kwalwa, a nuna mata daɗin addinin musulunci. Kafin ta zo in tana tamaka da wata zinariyarta, Allah ta'ala ya kaddara bai wadda Allah ya Musulman Suleiman ya sa aka gyara gidan sarauta, aka sanya kayan kyale-kyaletu, aka sanya kwalabe da kagan suna ɗaukan ma hankali. Tana zuwa sai aka ce shiga cikin gidan sarauta. Tana shiga, ashe kasan wani tiles ne aka samu na kwalba, ƙarƙashinsa wani ruwa ne, aka sanya wasu kifaye suna yawo. In ka gani kwalbar kwata-kwata ba ka iya cewa akwai kwalbai. Tana zauwa sai ta yaye kwabrinta. Me take tunani? Tunaninta wani kwari ne ruwa za ta fada. Sai ce ke ki haƙuri, innahu sarhun mumarradun min qawarira. Taka ki wuce da Allah. Technology na wajen musulunci, ku kun zo da wata yan zinariya ku yan kaɗan, mu kuma kin gani wannan in kin taka zaki ji ba ruwa zaki taka ba. Bilkisa tana ganin wannan abun ta ce qar rabbi inni zalamtu nafsi, wallahi na zalunci kaina da yin kafirci, amma yau wa aslamtu ma a Sulaiman lillahi rabbil alamin, ni yau na musulunta tare da Suleiman a gurin Allah Ubangijin talikai. Ita ta san cewa kafirci da ta can baya da kafirci ne shirme ne, yanzu ta gane addinin musulunci nan ake jin daɗi a cikin sayan uwa. Wallahi ko Yahuda sun sani ba a jin daɗi sai ƙarƙashin musulunci, domin shekarun da suka wuce su a da baya suna yin faɗan da ba ma san 'yancinsu ba, ba a samu 'yanci a duniya ba sai da musulunci ya zo. Yan uwa, duniya ba ta fahimci kanta ita duniya ba ce sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo. Duniya ba ta ji daɗin zama ba, ba ta ji inuwa ba da sanyi da daɗi sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo. A da can jahiliya wallahi faɗa ake kamawa ka rasa me dalilin haɗa faɗan, saboda kai baka san yancin ka ba, ni ban san nawa yancin ba, wancan bai san nashi ba, waɗancan ban san nasu ba, sai a dinga faɗa sama da shekara 60. Akwai yaƙin da aka yi gazwatul laban. Gazwatul laban wani ne kawai ɗauki yatsan sai tsoba a cikin nonon wata mata 'yar wata ƙabila, da ya zare wannan yatsar, a sanadiyar wannan tsoma yatsa aka ɗauki shekara 40 ana faɗa, shekara 40. Gazwatul banu ainihin Ausu wal Khazraj shekara 60 ba dare ban rana, dalilinsa cokali, wannan kwaman cokali. Dan Allah wancan su ba saniya ba raƙuma menene mu a nan wurin barantana nono, me zai sa raƙume sa a dinga ɗauko ni dogon shekarun ana faɗa? Amma da musulunci ya zo sai Allah ce musu wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa allafa baina qulubikum fa asbatum bi ni'matihi ikwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha kazalika yubayyinu Allahu lakum ayati la'allakum tahtadun. Allah ce ya ku Ausu wal Khazraj da al'ummar za su biyo ba, ya ce wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah da ya muku bil Islam da musulunci, idh kuntum a'da'an, lokacin da ku zamanto maƙiyan juna, ba a san haɗin kai bayan uwa sai ƙarƙashin musulunci wallahi. Idh kuntum a'da'an, lokacin da ku zamanto maƙiyan juna, ɗan ƙabila Aus bai ƙaunar ganin ɗan ƙabila Khazraj, ɗan ƙabila Khazraj bai ƙaunar ganin ɗan ƙabila Aus, amma ƙarshe fa allafa baina qulubikum bi ni'matil Islam, Allah ya haɗa zuciyarku da ni'imar musulunci. A yanzu fa asbahatum bi ni'matihi ikwana, kuka wayi gari ƴan uwan juna da ni'imar musulunci. Allah ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha, da kun zo dab da wata gaba ta faɗa wuta, Allah madaukin sarki ya tsamar da ku da ita ta hanyar turo muku Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ce kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayati la'allakum tahtadun, kamar haka ne Allah madaukin sarki yake bayyana muku ayoyinsa ko za ku zama cikin masu shiriwa, ya ku al'umma da suke biyo a baya. Wallahi ƴan uwa, duniya bata sami yanci ba face sai da Allah turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wancan ɗabi'un da ake da su da ɗabi'a ce da kai karan kanka baka san yancin ka ba, barantana haka san yancin wani. Ɗabi'a ce da aka taso ta a wancan lokacin ba a san mutuncin 'ya'ya ba, ba a san mutuncin maza ba. A da saboda talauci za ka ji mutum ya kashe 'ya'yansa. Mu kuma a yanzu ba, saboda Allah ya tabbatar mana abincinmu da na 'ya'ya yana ƙarƙashin Allah ta'ala ne yayi.
Duk aikin da nake yi, ko ina samun miliyan duk wata, abincin 'ya'yana ba waje na ke bai, na gurin Allah maɗaukin sarki. In Allah ya ga dama, sai abin miliyan ɗin Allah ya rikita min lissafi, in rasa ina miliyan ɗin za ta tafi. Amma saboda 'ya'yan da ke tare da su, da su da kai da matanka, abincin kai na ƙarƙashin Allah maɗaukin sarki, sai Allah ya sanya mu abin albarka. Wannan dukkanin su 'yan uwa suna samuwa ƙarƙashin tutar musulunci. Ya 'yan uwa ma'aikata, mu ji tsoron Allah maɗaukin sarki, mu kama Allah, za mu samu quality a wajen ayyukanmu, za mu samu bunƙasuwa a wajen ayyukanmu. Kada ka yadda aikin kai ƙoƙarin raba ka da Allah maɗaukin sarki. Wannan abun lokacin da zaka same cewa kai Allah ba ni, yanzu ka tsaya ka bi Allah maɗaukin sarki, Allah zai ƙara dankufar da kai a wurin da ke, yan uwa. Yani Allah zai ƙara tabbatar da kai a wajen aikinka. Wata matsaya kake da buƙata, tsaya ka yi ma Allah maɗaukin sarki biyayya, yi wa addinin musulunci hidima, gode ma Allah da ni'imar da ya baka. Wallahi zaka ga irin ni'imar da Ubangiji maɗaukin sarki zai baka. Kai a wajen aikin ko wani ke da adawa da kai, matuƙar gaskiya ka tabbatar, matuƙar Allah kake wa biyayya, wallahi duk wanda ya gangancin tasowa akan ka, to Allah ta'ala yake ma bulldozing ɗinsa. Amma saboda ni'imar da Allah baka ta aiki, kake ganin cewa kai ai ya kamata ka waye, ba sai kai musulunci 100% ba, ba sai kawo Allah biyayya ba, wallahi Ubangiji ta'ala zai ƙyale ka da karan kanka. In Allah ya ƙyale ka da kanka, ba abin da zaka yi ma kanka. Amma idan ka yadda ka yi ma Allah ta'ala biyayya, ka yadda ka hau kan dokar musulunci, addinin da ya baka mai ni'ima, ka yadda ka masa biyayya, duk matsayinka, duk mukaminka, to Ubangiji maɗaukin sarki ke baka kariya. Ƴan uwa, ku kalli ɗaya daga cikin magabata tabi'ai, lokacin da suka samu matsala da shi da Hajjaj bin Yusuf, shine Sa'id bin Jubair. Sa'id bin Jubair mutum ne mai riƙe da addinin Allah gangam 100%. Sa'id bin Jubair mutum ne mai kare dokar Allah. Wata rana sai Hajjaj bin Yusuf ya ji labarin Sa'id bin Jubair, sai ya ce aminu mai duk inda yake. Suna zauwa, wanda aka tura su neman Sa'id bin Jubair, sai ya ce musu in suka dawo da shi, dukkanin zai yanta su, zai suke su daga cikin wannan bautar da suke yi, mana za a fidda su daga cikin wani bala'i, kuma za a ba su wani mukami. Lokacin da suka zo wajen wani bawan Allah, kafiri ne, sun zo kusan gidan, suke cewa da Allah muna tambayar da wani bawan Allah mai suna Sa'id. Sai ce ya kamasa? Suka ce mai lalle mutum ne ga yanda yake, ga su fasa, ga su fasa. Sai ce ku zaga can bayan dutsen nan, akwai wani mutum can da na gani a ibada kullun safe da rana yana ibada, ko shine? Suna zuwa sai suka samu Sa'id bin Jubair a wurin, suka ce to sarki Hajjaji ya ce ka je, dole ka amsa kiransa. Ya ce dole in je wajen? Suka ce ƙwarai dole ka je, Hajjaji yake magana. Lokacin da suka kamo suka zo da shi daidai gidan wannan bawan Allah kafirin nan, sai yake cewa ina bakon naku? Suka ce gashi nan mun samo shi. Sai ya ce to abin da nake baku shawara, yanzu marece yayi, nan ƙofar gidan nawa inda nake wurin wucewa na zakoki sun dawo da kiwo, hanyar wucewa su ce, to yanzu ba za ku yi nisa da gidana ba, za su iya dawowa da kiwo. Shawarar da nake ba ku, zo ku shiga cikin gida, bayan sun wuce sai ku fito kama hanya ku tafi. Waɗannan bayan Allah gaba ɗaya sai suka rankuta suka ga gidan kafirin nan. Sa'id bin Jubair ce ni kuma wallahi ba zan shiga gidan kafiri mai saba ma Allah madaukin sarki ba. Aka ce kai, zakoki za su wulaƙanta ka. Yace ina, Allah zai bani kariya. Suka ce kai annabi ne? Ya ce wallahi ni ba annabi ba ne, ni bawa ne daga cikin bayan Allah, kuma na san Allah ya halicce ni, kuma bisa yanda nake riƙe da addinin Allah daidai gwargwadon hali, na sani wallahi Allah ta'ala zai bani kariya. Wannan kafirin sai ji haushi, ya ce kai ku shigo ku raba da shi, in zakoki zo su cinye shi. Suna gama magana sun shiga cikin gida, kawai sai ga zakoki tawaga a guje sun dara kiwo. Ɗaya ta macen zaki ta gaban tana zuwa ta taɓa jikin Sa'id bin Jubair, kawai ƙarshe ta gurfa ne ta faɗi gabansa. Duka zakokin gaba ɗaya suka risina gaban Sa'id bin Jubair. Abin mamaki, gashi ne da ta ibadarsa. Wannan bayan Allah suka fito, wannan kafirin ya kama kafar Sa'id bin Jubair na sumbanta, ya ce dan Allah karanta musulunci. A take wannan bawan Allah ce ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Sa'id bin Jubair abokan suka kama suka tafi da shi. Ana zuwa sai aka ce ma Hajjaji bin Yusuf ga baƙonka mun kawo ma. Yana shigowa sai ce ya sunanka? Ce sunana Sa'id bin Jubair. Sai ce a sunanka Shaqi bin Kusair. Wai mana kalmar Sa'id a yan sani ci gaba take nufi. Jubair mana mai ƙarfi wanda ke tilasta ka yi abu. Sai ce a sunanka Shaqi bin Kusair, matsiyaci dan tababbe. Sai ce ai babata ta fi ka sanin sunana. Ya ce a yo ai da kai da babata ka dukkanin ku tababbu ne. Sai Sa'id bin Jubair ce ai da mu da kai Hajjaji ba a san waye tababbe ba, ba a taɓa mai da irin wannan magana da Hajjaji ba, mutum ya wanye ba, kana mayar ɗaya biyu shi an aika ka lahira. Amma hikimar Allah, saboda kariya da Sa'id bin Jubair ya ba addinin Allah, shi ma kuma Allah ya ba shi kariya a wajen wannan bawa Allah Hajjaji bin Yusuf. Ƙarshe Hajjaji bin Yusuf suka tattauna da shi, suna cikin dogo tattaunawa har ya ba da ma'aji a kashe shi. A lokacin da ya fita yake dariya, Sai aka ce a dawo da shi. Sai ce, me yake dariya? Ya ce, wallahi Hajjaj, ina tuna tsaurin kan da kake wa Allah, sannan kuma ina tuna haƙurin Allah maɗaukin sarki a kanka. Na san wallahi Hajjaj lokacin ka ya zo ƙarshe ne kawai. Ya ce aje a yanka shi. Da aka je aka kwantar da Sa'id bin Jubair za a yanka shi, aka fuskanci alƙibla, sai ce na sani alƙur'ani Allah ce wajjahatu wajhi alladhi fatara samawati wal arda hanifa wa ma ana minal mushrikin. Na fuskantar da fuskata wajen Ubangiji wanda shi na miƙa wuya na gare shi, wanda shi ya kage halittar sammai da ƙasai, ni ina cikin musulmi masu miƙa wuya zuwa ga Allah ta'ala. Ya faɗi kalma mai kyau. Hajjaji bin sai ce a juya fuskar ka kalla alƙibla, a kalli kudu ko yamma. Ana juya da sai ke ce ai Allah ce fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, duk inda kuka kalla ku ambaci sunan Allah ta'ala. Yace ku sadda kai ƙasa ku yanka, ku sadda kai, ana sadda kai ƙasa. Sai ce ai Allah ce min haka laqanakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukra. Yace kai ku yanka ta wuya. Yana dora sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Yace ya Allah, ina roƙonka kada ka ƙara ba Hajjaj bin Yusuf dama akan wani mutum bayan ni. Malamai suka ce ana kai Sa'id bin Jubair da kwana 15 Hajjaj bin Yusuf ya fada cikin bala'i, shi ma har ya mutu. Daga cikin dalilan da suke nuna ma idan ka kama addini, duk wanda yake yadda ya taba ka, wallahi Allah ke wulakanta shi. Bala'in da Allah ya ɗora ma Hajjaj bin Yusuf, bala'in jin ishirwa. Da an kawo mai ruwa ya sha, da ya aje kofi a maƙoni zai sha, da ya aje kofi a maƙoni zai sha. In ka ajiye drum ɗin ruwa, kafin wani lokaci Hajjaj bin Yusuf ya shanye wannan ruwan. Wannan ai bala'i ne. Ƙarshe kuma har Allah maɗaukin sarki sa Hajjaj bin Yusuf ya cika. Saboda me? Ya taɓa mutum da ke riƙe da addinin Allah maɗaukin sarki. Ya ƴan uwa, wallahi baka da madafa a duniya kamar kama addinin Allah. Baka da inda zaka riƙe Allah ya baka kariya, ka ji daɗin tafiyar rayuwanka, ka ji daɗin dukiyarka sama da addinin musulunci. Ku kalli lokacin da Fir'auna soja da ikon Allah Musa, yaya Allah maɗaukin sarki da Fir'auna? Fir'auna ya yi ƙulla adawa tsakaninsa da shi. Ga ɓangaren Banu Isra'ila suna wa Allah biyayya ta hanyar faɗakarwa Annabi Musa, ga ɓangaren Ƙibɗawa sun kangare ma Allah, amma sai da Ubangiji maɗaukin sarki ya ƙaƙaba masu Fir'auna bala'i sakamakon azabtar da Banu Isra'ila da suke yi. Annabi Musa alaihi salatu wasalam yana daga cikin bala'in da aka Kibdawa da su. Allah ce fa arsalna alaihim tufana, tun daga walaqad akadna ala fir'auna bisinin wa naqasin min samarati la'allahum yadhakkarun. Mun kama jama'ar Fir'auna bisinin, da shekarun fari da talauci, mun tauye musu lambunan su gaba ɗaya. Saboda mi? Allah ce ko za su gargaɗi su dawo su yi mana biyayya. Da Fir'auna da jama'a suka kima Allah madaukin sarki biyayya, Allah sai dinga ingizo musu bala'i. Fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatu mufassalat. Bala'in farko, daman ɗabi'ar Allah ce, sunnar Allah ce, idan ka kangare ma Allah, kafin Allah ya halakar da kai zama ɗaya, to sai Allah ya turo wasu ayoyi tukuna, alama ce. Allah sai daina musu ruwan sama, ya zama to babu noma kwata-kwata. Sai suke ganin cewa to ai muna da kayan lambu kuma, wannan kayan lambun su ma Allah ce sai muka damƙe su, muka hana su yi albarka. Yanzu da kayan lambu sun yin albarka, sai Allah ta ce fa arsalna alaihim tufana, sai muka bi musu da ruwa. Idan aka ce tufana shine ruwa na bala'i, ba ruwan alkhairi ba. Ruwa ne bulbulu ta ƙarƙashin ƙasa. In kai tafiya ka gaji, sai dai ka huta cikin ruwa. Idan za ka yi kwanciya, sai dai ka yi kwanciya cikin ruwa. Sai suka dawo wajen Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Musa, udu lana rabbaka, dan Allah ka roƙa mana ubangijinka, wannan bala'in ya buwaye mu, in an yaye mana mu za mu yi imani da kai, za mu sake Banu Isra'ila su je ku bauta mu Allah tare da su. Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya gaya ma Allah bukatarsa. Allah ce Musa, mun sani kangararru ne, ba za su mi ƙauya ba, amma za mu yi hakan dan mu nuna mun amsa ma addata ka. Ruwa ya tafi, sai suka ce ai ba wani Allah Musa, mu ka kanmu da kanmu, eh ba wani Allah Musa. Da Allah ya ce Musa ƙyale suka ji komai, wal jarada, sai Allah biyo da fara, fara irin ta bala'i, yanda za ta je ta huta a gindin bishiya. Malamai suka ce haka za ta zo ta yayyabe bakin da ta huta jikinsa. Bayan fara ta tafi, Musa ya adda wal qummala, aka biyo da kwarkwata. Bayan kwarkwata, wadda fadi'a, da kwaɗi irin tika tikan kwaɗin nan, sai ka daga baki za ka magana, sai kwaɗo ya talandare, sai sote, sai cikin bakinka. Sai an wura wuta za a ma abinci, zo tattake a hana abinci. In mata ka taima shi faɗa, kwaɗi zo cika ta. Bayan wannan fa waddama, Allah sai biyo da jini. Hikimar Allah za ku gani ko a mu mun sani yan uwa, yau tsakani da kai ka tsaya ka ba dokar Allah kariya, ni ban ba dokar Allah kariya ba, za ga dan albashin ka kila dan takaitacce ne, ni kuma albashin na ninka kaso uku. Tana iya ka fi ni nutsuwa a cikin albashin wannan, tana iya kasuwancin ka da kake yi na fi ka samun riba kullum, na fi ka wadatuwa, amma saboda kin ba dokar Allah kariya, 'Yan riba ka 'yar kaɗan, sai ga kafi ni nutsuwa, kafi ni zama cikin wadata. Yanzu ta ɓangaren Banu Isra'ila da Allah ya mai da ruwan ƙasar gaba ɗaya kuma jini, idan Banu Isra'ila zai sha ruwa, sai sha ruwa fiye wata sona kyakkyawa. Idan baƙi zai sha kuma, sai sha jini. Malaman tarihi suka ce za a zo kogi ko rija wajen ibar ruwa, an zira tare da baƙi da Banu Isra'ila. Idan Banu Isra'ila ya fito, gashi na ruwa ne fari tas, baƙi na ɗeba sai kuma jini. Banu Isra'ila suka shiga tausaya ma Kibdawa. Yanzu Banu Isra'ila zai ɗauki ruwa da hannunsa, gashi nan ruwa ne ya zuba a baki, ruwa ne ya miƙa Baƙibɗe, yana zuwa wajen Baƙibɗe sai kuma jini. Banu Isra'ila zai ɗauki ruwa, Baƙibɗe ya ɗaga bakinsa ya tarara masa ruwan ya zuba, yana zuba bakinsa sai koma jini. Malamai suka ce kai sai da ta kai sai Banu Isra'ila ya sanya ruwa a cikin bakinsa, ya tabbatar ruwa ne, Baƙi da daga bakinsa yana zuba cikin sai koma jini. Allah ce girman kai suka yi. Yan uwa, tsarin addinin Allah, wallahi duk wanda ce zai wa Allah biyayya, shi kuma Allah ya amshi bakuncinsa. Ya Allah, ka sami maka biyayya. Duk wanda ya ce zai kangare mu Allah, to Ubangiji madaukin sarki na da wata rundunar da za ta azabtar da kai. Fir'auna da bala'i ya kai bala'i, Musa ya tattare nashi na suka bar gari. Sai yan ziga suka zo, ai in kai haka kaji kunya, kar ka bar su, kar ai kaza. Fir'auna ya tattaro tawagarsa saboda mulki. Shi yasa duk masu mulkin da suke rayuwa a yanzu ba wanda ya mulki irin na Fir'auna. Malamai suka ce bagatatan convoy zai ɗauko motocin da za su rufe mai baya, doki ɗai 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 baki kaɗai, sai da aka ɗauko doki 12,000, banda wake wake, banda wankan taroɗa, banda fari, baki zalla 12,000. Aka biyo Annabi Musa da tawagarsa don a kashe su. Lokacin da Musa suka zo bakin teku suka tsaya hutawa, can bai sai suka ji ana ihu, ana hayaniya. Su waiwaya sai suka ga dandazon Fir'auna ne ga sanan da jama'a shi baki irin. Suka ce, "Musa, mun halaka, mun gama yawo." Sai ce, ya aka yi? Suka ce, "Albaru amamana wal adu wara'ana." Musa, ga ruwa a gaban mu, sannan ga makiya a bayan mu. Annan Musa, saboda full belief din da yake tsakaninsa da Allah, cikakken imani, sai ce Musa, "Kalla, inna ma'iya rabbi sayahdini." Yace, "Ina, impossible, wallahi bai yiwa. Allah yana tare da mu, Allah zai ba mu mafita, babu yadda za a yi Musa a Fir'auna ya ci galaba akan mu." Malamai suka ce Musa yana rufe baki sai aka yi attaqibun bil fa'un, yana rufe baki sai Allah ce, "Fa auhayna ila Musa," sai muka wa Musa wahayi akan me? Allah ce, "Anidrib bi asakal bahara," buga sandaka akan teku. Falamma daribal bahara, lokacin da Musa ya bugi teku, fanfalaka fakana kullu firqin ka tawdul azim, kawai sai ruwa buɗe. Allah ya ba ruwa tsawa, ruwan yana budewa kamar ka ɗauki wani yanda ka san wannan fulan, wannan tayi nan, wannan tayi nan, ga hanya nan, nan ruwa ne ke talandin, yana talandire, nan ma ruwa ne ke talandin. Annabi Musa da shi da jama'a suka zo suka wuce. A cikin surat Taha Allah ce yashin da ke wurin ma ya bushe dan kar ka shiga talallabiya ta kama ka Fir'auna ta doka, saboda ni'imar da Allah wa musulmi. Annabi Musa da jama'a suka tsallake, sai ga mahaukaci ya kawo shi. Allah ce, "Wa azlafna," muka tseratar da Musa, sammal akarin, sai ga na bayan. Wai Fir'auna saboda ba gidaje ne, soko ne, mahaukaci ne, yana za ka sai kashe dariya, sai haba, ruwa ma ya san manya ai. Wai saboda shi ba gidaje ne, tunaninsa mulkin sa ne sa ruwan ya buɗe ma. In banda Fir'auna sokancinsa, kai a tarihin duniya baka taɓa jin inda aka yi haka ba. Amma malamai suka ce falamma qaribal bahara, lokacin da Fir'auna ya kusanto teku, wallahi ya gano bala'in da ke cikin ruwan nan, ya so ya koma, amma Allah ya hana. Mala'ika Jibril yake ba manzala da labari, ce, "Laura aitani, da ka ganni a lokacin da nake ɗaukan ƙasa ina dambara bakin kafiri," ya ce, "da ka sha mamaki, la ra'aita amran aziman." Fir'auna ga wani mala'ika Jibril ya zo akan ta macen doki, Fir'auna bai ganin sa, amma dokin Fir'auna na jin ƙanshin wannan godiyar, ya dinga yin yadda zai yi ja baya, amma wannan dokin sai da rinja Fir'auna suka hawa cikin hanyar nan. Fir'auna na tafiya ya bi su Annabi Musa, tawagar da ke ƙarshe ta kai bata fita ba, ta farko ta ƙarshe can baya ta kawo bata ida fita ba, sai Allah ta ce ruwa kuma da kaki. Allah ce, "Fa aghraqnahum ajma'in," sai muka dirme da su gaba ɗaya. Allah ce, "To kai Fir'auna, fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman kalfaka aya." A yau za mu tseratar da kai da gangan jikinka, mu kawo ka bakin gaba mu aje, don ka zamanto aya akan na gabaninka muhazzawa, don ka gane in kawa Allah ta'ala biyayya za ka zo ka tsira, don su gane duk wanda ya kangare ma Allah ba zai wanye lafiya ba. Allah ta'ala ya aji ga Fir'auna. Ƴan uwa, kalli tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa, tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tsakaninmu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa yanzu, amma har yau har gobe ila yawmul qiyamah gawa Fir'auna tana ƙasar Misra. Tsari na Allah, in kana so ka je ka gano ka sha mamaki, dan Allah ya nuna mace ba akan gare ma Allah sha. Kuma ku lura fa, Musa sai da ya gwaggwarmaya da Fir'auna, aka biyo baya da Karuna. Amma har yau gawa tana nan a aje. Dan Allah na mana kaskancin da ya samu Fir'auna lokacin da ya ƙi biyayya Allah madaukin sarki. Ya ƴan uwa, lalle wajibi mu ne idan musulunci na da wannan matsayin, to lalle mu Allah madaukin sarki godiya akan ni'ima ta addinin musulunci. Mu gode ma Allah akan wannan martaba da ya ba mu ta addinin musulunci. Godiyar Allah ta'ala da zami shi kaɗai ne zai nuna mana lalle mun wa Allah maɗaukin sarki godiya, kuma Allah zai ƙara mana ni'ima kamar yadda sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka zauna cikin wannan ni'ima. Da yawan su da lokacin suna ba musulunci ba, ba su gane cewa ashe ba su da yanci ba, sai da suka shigo cikin musulunci sai gane martabar da addinin musulunci ya ba su. Yau in ka ambaci Sayyidina Abubakar sai ka ce radiyallahu anhu, Umar radiyallahu anhu, Usman radiyallahu anhu, Aliyu radiyallahu anhu. Saboda me? Allah ne ya bar musu kyakkyawan ambato. Ko kai ne hasidin iza hasada sai ka yabe su. Yau ka ɗauki mata magabata yadda suka ma Allah maɗaukin sarki biyayya, ƴan uwa, yaya Allah maɗaukin sarki musu ni'ima. Kenan a ƙarshe ina uwa ina jan hankalin kaina da mu da matanmu da 'ya'yanmu, mu yadda muna samun ni'imar Allah maɗaukin sarki ta ƙarƙashin tutar musulunci, muna samun kariya ta ƙarƙashin tutar musulunci, muna samun arziki ta ƙarƙashin tutar musulunci. Arzikin da kuma in Allah baka zai baka nutsuwa da wadata. Arzikin da in Allah ya baka duk wanda yake da buƙatar ya saka a gaba sai Ubangiji maɗaukin sarki ma bulldozer ɗinsa, saboda ka bi addinin musulunci. Ƴan uwa, kalli Sayyidina Umar lokacin da ya shigo cikin addinin musulunci yana so ba musulunci kariya, ba a taɓa samun ɗan arne da ya bi Sayyidina Umar bayan gari ba. Lokacin da ana hijira daga garin Makka ta Madina, babu wanda ya fito free ya bayyana hijira sai Sayyidina Umar. Duk wanda zai sai dai ta a ɓoye, ko ka ɗora matarka wani kaya ta fita bayan gari can sai ku yi iltiƙai a bayan gari, ko ka ɗora mata wata fatanya kamar za ta je gona sai ku haɗu a bayan gari. Amma shi da ya tashi sai da ya hau kan dokinsa ya zo bakin harami ya tadda arna ya yi ɗawafi. Da ya gama ɗawafi ya hau kan dokinsa ya ce, ku arnan Makka, na fahimci dukkanin wanda zai yi hijira daga garin Makka ya tafi Madina bai so ku sani, saboda za ku zalunce shi ku amshe mai dukiya. To ni yanzu Umar na zo in shaida muku fa inni muhajirin ila Madina, zan tashi daga garin Makka in tafi Madina. Idan akwai wanda yake so ya sanya matarsa ta kaba ya bi ni bayan gari. Idan akwai wanda ke so ya sanya ƴaƴansu zama marayu ya ce bi ni bayan gari. Wallahi wa ba a samu arnan da ya kangare ba Sayyidina Umar bayan gari ba har ya shiga garin Makka, har ya shiga garin Madina. Haka za ku samu Abubakar da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda Allah ya ba su kariya a wajen arna. Lokacin da manzon Allah ya hijira da shi da Abubakar, ga arna suna ƙofar gidan manzon Allah suna son su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu manzon Allah ya tashi daga kan gadansa kafin ya je ƙofar gida, Allah ya ba shi kariya, ya jefa barci a cikin idanun wannan arna. Manzon Allah ya fita da shi da Abubakar suka shiga cikin kogo, suna nan cikin garar Thawr kusan kwana 3, amma Ubangiji ta'ala bai ba da dama arna su gansu ba. Allah maɗaukin sarki kare su. Shi yasa Allah ta manzo Allah yake gaya ma Abubakar cewa me kake tunani mutane biyun da Allah shine na ukun su? La tahzan inna Allah ma'ana. Kada ka samu damuwa, kada ka yi bakin ciki. A matsayin mu na masu ɗaukar musulunci, to Allah maɗaukin sarki na tare da mu, kuma Allah maɗaukin sarki zai ba mu kariya. Alƙawarin Allah ne, duk wanda ya riƙe addinin Allah, Allah alƙawari sai ba ka kariya wallahi. Sai dai dan Annabi Adam gajan haƙuri gare mu. Tana iya ka ga cewa ka riƙe addinin musuluncin, amma abin da ke so bai samu ba, yi haƙuri, ba a hankali. Annabi Musa da ya roƙi Allah ce rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana liyudillu an sabilik. Yake cewa ya Allah, kai ne ka bai ma fir'auna dukiya, ka ba shi mukami dan su batar da bayanka, ga su suna batar da su. Ya Ubangiji, ka shafe zukatan, ka shafe dukiyarsu, ba za su imani ba har sai sun ga azabu mai raɗi. Mai Allah ce kad ujibu da awatu kuma fastaqima. Kai Musa, lalle mun amsa adda ku, amma ku tsaya. Amma yan uwa, wallahi Musa bai ga ijaba halakar da Fir'auna sai da aka shekara 40. Mu kuma dukkaninmu na ba wanda zai shekara 40 yana addu'a Allah bai amsa masa ba, babu shi. Kai ko shekara ba a yi. Sai dai matsala ɗaya ce, in kana roƙonsa da kwankwanto, to mu dai mun roƙi Allah, ko Allah ya amsa? Wallahi bai amsa ba kawai, wallahi bai amsa ba. Eh, gaskiyar lamari yan uwa, in ka roƙa kauce Allah ya amsa. Mu mun roƙa kuma in Allah da mun sani ta tafa Allah ya amsa, ka zauna lafiya. Manzo Allah ce ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roƙi Allah kuna da cikakken imani, kawai Allah madaukin sarki ya amsa. Kenan lokacin da Abubakar manzo Allah ya ga mai cewa kada ka ji komai, Allah madaukin sarki na tare da mu, haka Allah madaukin sarki ba su kariya. Ƴan uwa, a dunkule lalle musulunci shine addinin da dan Annabi Adam in yayi shi ke samun natsuwa, shine addinin da dan Annabi Adam in yayi shi ke samun martaba gurin Allah ta'ala, kuma ƙarshe gobe kiyama ga ladan ka a gurin Allah ta'ala. Ƴan uwa, kar mu ce mana lokacin sallah ya gabato, nan za mu tsaya insha Allah.
Kuma daga nan wani karatun za mu ji a juna insha Allah. A matsayin almajiri, abin da faɗa zama daidai, Allah madaukin sarki ya haɗa mu cikin lada gaba ɗaya. Kuskure kuma saboda ƙaranci ilimi, muna fata Allah madaukin sarki gafarta mana. Allah madaukin sarki rufa mana asiri da lahira. Wa sallallahu wa salli wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Salim. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.